Ƙasar mu ta Nijar can Kulele har zawwa sai na ƙasar Benin, kamun a yi shi akwai yarjejeniya da aka yi. Bayan an yi shi akwai yarjejeniya, akwai tsakaninmu da su, inda na faɗi da harshen Turanci, kai ko yaƙi za a yi ba iya a tsaye da wannan man. Shine a taƙaice na faɗi da harshen Turanci. Akwai takarda tsakanin gwamnatinmu da nasu da ya haramta musu ɗaukar matakan da zai sa wannan man ya guda. Akwai takarda tsakaninsu da su da mutanen China, inda gwamnatinsu mutanen China suka yi musu takarda suka ce to mun san duk akwai wannan takardun, yarjejeniya ya fi 10, muna son ku ƙara ba mu ƙwarin wuyan da za a ce ko me zai zo ba za ku tsaida ba. Suka ba da amsa, akwai takardar tana nan, kuna so zan ba ku duba. Amma duk da haka mutanen nan, shi shugaban nan nasu ya fito ƙarare ce ba zai bari ba wannan manyi a ɗora shi bisa ruwa sai mun buɗe iyaka. Kenan mun zo daidai tambaya da kai ta biyu ta ƙarshe, shirya iyaka wannan miye dalilinsa? Lokacin da yanzu abin da na huɗu, iyaka bakwai gare mu a ƙasar Nijar, kuma cikin ECOWAS wannan ƙasashe huɗu ne muke da su. Dama ba a zancen Mali da Burkina Faso wanda suka kawo mana goyon baya suka ce an kawo hari za su kama. Ko Najeriya da aka ce sun rihe iyakarsu, ai kun sani mutane shiga suke suna fita. To bisa wannan iyakokin namu ƙasashe guda bakwai, ƙasar Benin ce kawai ta ɗauki matakan da wato ko mage ba ta wucewa. To bisa haka da suka ce sun ga dama sun ɗage wannan takunkumi an buɗe iyaka, mu kuma da magabatanmu musamman ma sojojinmu suka hango cewa lokacin buɗe iyaka bai yi ba. Menene dalili? Masu jan kunnuwan nan da muka kora daga nan, ai kuna tuni cewa suka yi a bar su su bi ta Benin. Kwanaki da kwanaki aka yi ana neman a yi yarjejeniya a bar su. Muka ce a'a, sai dai kun yi wannan hanyar kun ɗauke ta, ku ratsa ƙasar Doso, ku bi ta Tawa, ku isa Maraɗi, ku bi ta Damagaram, ku shiga Difa, ku je can iyaka, daga iyaka shine Dabwa, su shiga Rigiri, su wuce har su tafi su shiga can Chadi da kayansu. To me suka yi? Sai suka kewayo suka dawo gida. Shine kaga na buɗe a takarda wurare guda biyar wanda takamaimai ne, ba zan ce ba ne haka na kacici kacici, a'a suna nan mun san da zamansu. Kasan da sai a mana maɗin ɗimi ko? To yanzu Allah ya taimake mu da sabbin abokanmu mun kai inda za mu riƙa hango abin da ake ko ba gidanmu ba ne. To dalilin da ya sa muka ce to a yanzu ba mu yarda ba mu buɗe iyaka, saboda waɗannan mutanen suna nan suna neman su kawo mana hari da 'yan ta'adda. Kuji shugaban ƙasar shi Benin yana cewa wai an ce sojinan Benin ne da kama wasu na ƙasashen waje ne za su kawo hari. Yanzu sojin Benin tsakaninka da Allah ya kawo hari a Nijar? Magana ta ƙarshe shine na abinci, cimaka da suka ce ba su yarda ba. To dama mu iyaka mari ta cikin ruwa ne, su ne suke shigowa su kawo su sai da abinsu. Kuma kai a Amerika ke inda ake sai da garin rogo da dawa da wani wane su wane ne ba 'yan ƙasa su ba ne, su ne suke shigowa su zo su sai da abinsu a nan. Inda a ce ma mu ne muke saya, mu zo in sun kama mana mu a ce ɗan Nijar ne yake sai da yana amfani da shi. A'a, in sun shigo ni a kowa gida na can inda na zauna cikin gari, duk masu garin rogo nan babu ɗaya mutumin Nijar. Kuma rihewa iyakarsu ta ruwan wannan da suke ce ba za su bari ba zai hana ba mutum Nijar ya samu abinci. Mun yi taro wanda za mu ɗauki matakai. Shugaban ƙasa ya ce duk mangaza da ka sani da OPVN insha Allah za mu cika shi da cimaka.
Albashi 30,000 minimum wage din fa ake faɗa. Kuma shi professor na ji yayi bayani sosai, magana mai gata takaitatta amma mai wallahi magana ta gaskiya. Ko kai wane ne in ka saurari maganar nan, in kana neman gaskiya zaka ji ya faɗe ta.
Ya ce gashi nan su a Misira da suka sani, kuma ni ma na sani yadda ya faɗa a Misira nan haka yake. Wato monitor a Misira, in an ce an baka albashin 30,000, to sai gwamnati ta yi tsarin da duk yadda za a yi 30,000 ɗin nan sai sun ishe ka wata. Ka san dalili? Sai a zo wajen ruwa, sai a ce kai tun da 30,000 kake ansa, ₦5 ya kamata ka biya a ruwa. Sai a zo wajen wuta, tun da 30 kake ansa, to ₦1 ya kamata ka biya a wuta. Misali, sai a ce to tun da kai ₦30 kake ansa, yanzu akwai biredi, gidan biredi na wanda ke da irin wannan ƙarfin yake ansa, biredin da za a saida ₦10, sai a ce kai ka je amma za ka bi layi. In kana da buƙata ka bi layi, da sassafe za ka gansu sun je sun bi layi a gidajen biredin nan ta window. Biredin da za a saida ₦10, kai sai a saida ma ₦1. Tunda ₦30 kake ansa. Inda ake shiga mota, buses da za a shiga, inda kake ansan ₦30 ɗin nan, sai a ce ‘ya'yanka da kai a wata ₦1 za ka riƙa biya masu kuɗin bas na mota da za su riƙa shiga. Sannan kuma ku ji wani abin wanda na gani da kaina, radda baka da wannan ticket ake yanka, sai ka yanki ticket ɗin na wata guda ₦1 misali. To radda wani abu ya cakuɗe, yaron ya fito ba ticket ɗin, dole sai an ɗaukai dai an kai shi makaranta an dawo da shi, sai dai daga baya kai ka a ce ya za a yi a bar yaron bai je makaranta ba. Yanzu nan garin, yanzu don Allah ina ruwansu da yaran ka kaci su ne makaranta ko ba su je makaranta ba. Buses ne na gaya maka bi suke hanyar 'yan maka. Ni na taɓa gani wani yana gaya man ya ce idan aka ɗauko yaro makaranta, bari ku ji wani abu da ni ban taɓa ganin shi ba. Misali yanzu yara ƙanana a can ba ruwanka da kai su makaranta. Mamansu idan ta tashi da safe, inda za ta kai su bus stop, sai ta tsaye da su, tana tsaya wurin, tana nan bus za ta zo ta kwashe su. To idan kuma suka tafi makaranta, in lokacin yayi, nan za ta zo ta tsaya, sai kawai bus ta aje mata abinta nan ta kwaso ta kawo gida. To idan yaro ya zo ya yi bacci a wurin, sai aka zo bai sauko ba, ita kuma bata, sai in bus ɗin ta wuce da shi, sai ta buga, sai ta ɗau waya kawai ta buga ta ce ita fa yaron ta ya shiga bus mai namba dama wurin kuma ka la haula wala, malam muna nesa wallahi wurin duka kowane bus ɗin da take tsaya wurin da namban bus ɗin a wurin. So buses ɗin da suke tsayawa in 25 ne, 30 ne, 15 ne, duka da nambobin bus ɗin da ke tsayawa a wannan bus stop ɗin. Da haka idan ta zo kawai za ta ce ne bus ɗinta yaron ta sadda ya shiga makaranta, da tafi makaranta yau bus namba kaza ya shiga. Saboda haka bata ga yaron ta ba, sai a ce to buses ɗin da suke zuwa wurin nan namba kaza ce, namba kaza ne, don haka ta tsaya bus namba kaza ita ta wuce da yaron yayi bacci, amma za ta dawo da shi. Sai tana nan za ta ga bus ɗin ta ƙara dawowa, ta ƙara an dawo da yaron nan wurin inda take tsayin nan za ta, amma sai ta kai awa ɗaya sai ta koma gida ta zaman ta, sai awa ɗaya ta kusa yi ta dawo, ko bus ta dawo da yaron. A aikace na ga wannan. To ku duba ku gani. Akwai Trump, shi cikin unguwanni yake bi, jirgi ne na ƙasa, shi cikin unguwanni ne, duk inda zaka cikin unguwanni ne yake kukutsa shi kuma ya bi cikin unguwanni ya kai ka inda zaka. Kuma mutanen nan mun fi su kuɗi, mun fi su arziki, mun duk abin da muke suke da shi linkin ba linki muke da shi. Wallahi kana maganar man fetur, in suna da 30 muna da 90. In kana maganan ƙasar noma su sahara ce, mu kuma ku kalli ƙasarmu. Har da inda muka bari yanzu nan da ka wuce Igabi ka tafi nan duk kusan fili ne gaba ɗaya, ba komi ba kowa wurin sai ƙasar noma. In ka bi nan kaɗai duk inda ka bi kuma haka haka muke. Mu Allah ya ba mu komi, ya ba mu arziki mai yawa, ya ba mu mugaye masu yawa.
Lokaci mai cike da zafin rana, kana maganan ma'aunin zafi a Kano ya kai ma'auni 40 cikin 100 a ma'aunin Celsius. Ya kai jalin da za a ce an samu abin da ake kira dehydration, babu ruwa a jika. Har masana na cewa, Allahu alam bima qalu, jihohi kamar Kano da Abuja suka lasafta jihohi kamar guda 10 suna fuskantar haɗarin bushewar ruwa a jika, har ma wai kulura ina waiwaitawa, har ma suna cewa wai akwai yiwuwar a game da shanyewan jiki. Muka ce can ga su gada zo ma ji gangan farauta. Mukan Allah ya tsare mu.
Azumin mu shine maganin mu. Don Allah ku ringa faɗin alkhairi ba alkaba'i ba. Ba wani bushewan jiki, muna nan garas da jikin yanda yake. Gashi mun zo mun yi ibada, mu bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala. Amma sai dai maganar ilimi ai ba a wurgi da ita ai, ma'ana a ɗau mataki a nemi kiyayewa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ƴan uwa masu albarka, huɗuba ta larabci wanda ba zan yi biyu ba dan bai tabbata ana huɗuba biyu a Idi ba, bai tabbata ba. Fuqaha'u ne kawai suka yi qiyasin huɗubar Idi ga Juma'a, amma shi manzo sallallahu alaihi wasallam ba taɓa samu yayi huɗubar Idi zango biyu ba, kuma kun san haka muke a wannan wuri shekaru aro aro. Ƴan uwa masu albarka, ina jan hankalinmu mu kiyayi shirka. Babu zunubin da bawa zai Allah ce ba ni ba kai sai shirka. Yana gafarta ma abin da ya koma bayan ciwon cananka in ba shirka ba ne. Allah ka tsare mu da ita shirka a kowane irin yanayi, babbanta da ƙaramanta mu kiyaye ta. Kuma dole mu sa ido akan 'ya'yanmu, mu nisantar da su daga wannan mummunan alkaba'i wajen zance, wajen aiki, wajen mu'amala. Shirka hadari ce. Ɗaya kenan. Na biyu, huɗuba ta yi magana akan jan hankali kan wajibcin riko da sunna da nisantar bid'a. Duk abin da za ka yi auna shi da sunnar Annabi Muhammad. Yaya Annabi ya yi, ya ya ci, ya ya sha, ya ya nemi aure, ya ya kwanciyar aure, ya ya shiga ban ɗaki, ya ya fito, ya ya zauna da matan shi, ya yi ciniki, sassaka, gyattanci, ɗalibci, dukanci, komai da kasa, kowane irin ci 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 akwai a cikin musulunci. Wannan kuma shi ke ba da mutunci da kuma ɗiyauci. ‘Yan uwa masu albarka, lallai mu kiyayi ainihin bid'a, tana da matuƙar hatsari da ainihin wato bala'i. Sannan na gaba, mu kiyayi ayyuka na sabon Allah. Ba babban abokin gaban bawa wallahi fiye da sabon Allah, domin shi ne shaidan ke yin riko da shi ya gyara masa wannan mun ba kuma gyarawa ba ne. Shi yasa a wannan munasaba kullum nakan maimaita wannan magana, sai ka iske wata jama'a daga kudu sun yi ma arewa tsinke, musamman Kano, su kama manyan-manyan hotels, wai za a yi bikin rugunsumin sallah. Daga nan sai a ruguntsuma ka a sabon baka mai da hankali ba. Ta ya za ku zo ku kama ainihin hotels, kaga ana cewa ina samari da 'yan mata, kar ka bari wannan dama ta wuce, rugunsumin sallah. Daga zuwa ai wannan bikin sai shaɗan ya rubuta ka. Abinda malamai ke gaya mana, sukan ce idan musulmi muka azumci Ramadan, in za mu zo filin sallar Idi, har Allah kan ce ya ku mala'ikuna, ku kalli al'umar annabina, sun nisanci abincinsu da abin shansu, za su je su bauta min, me suke nema ne? Wa rabbuka a'lam bima yuridun. Sai su ce ai Ubangiji suna neman yardanka ne. Sai ce to ku shaida dun na gafarta musu, na yafe musu. Allah ka samu na da wannan garabasa. To abokin gabanmu, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, sai ya haɗa kai da gwiwa, yana cikin bakin ciki da kakabi da ta'ajibi da wahala da talaulautuwa, ya ce ta ina zan yi in haɗa su faɗa da Allah ɗin. A lokacin bikin sallah sai ka iske 'yan mata ana cancar ado, ana zuwa ɗakin samari ana batsala, wasu ma na zuwa duwatsu a bayan garin Kano, wai su a dole su Indiyawa ne, aje ana ɗaukan hoto, masoyi ko ba ka so ina so, sai jefa mata ɗan kwali. Ina hakaito muku irin abin da suke faɗi ne. Ka ganin suna taimaka mashi ɗin kan aikinsa ne. Ba a bikin sallah da irin wannan. Ma'anar bikin sallah da murnar sallah kyaututtuka. Sallah na da ainihin ladubba. In za ka zo sallar Idi, ka yi wanka, ka sa sabon kaya, in babu ɗauko tsoho ka wanke, a yi sukola, a sa zargina inda zargina ko bula. Sannan kuma a yi ma juna tahani'a, abin da ake cewa taqabbalallahu minna wa minkum. Haka za mu ke faɗi da yardan Allah bayan mun ƙara wannan khutuba, saboda raya sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu ne muhimmi kuma a raba abinci. Mun taso muna yara, kakanninmu daga nan unguwar Kundila a matsayin misali, sai a tura mu da abinci zuwa Fage mu kai saboda sada zumunta. Ina wannan zumuntar take yau? Ina wannan ƙaunar take? Ina yan uwantakar take yau? Mun zama ɗaiɗaiku, kacaccalallu, wargazazu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ka kawo mana ɗauki ya rabbal alamin.
Amin.
Yana daga cikin ladubban wannan rana kyaututtuka da yalwata mai iyali. Yau idan ka sai mai iyalinka kaji sun fi 20, wallahi ba abin da ka rasa. A ci a sha a gode ma Allah azza wa jal. Sannan karo mun ce darussan Ramadan, mun koyi tsayuwar dare, mun koyi tilawar Qur'ani.
Babu watan da Qur'ani ke shan karatu in ba wannan wata mai albarka, wallahi babu shi. Mun koyi kyauta, mun koyi haƙuri, mun koyi juriya, sami ma shi dukkanin wani ɓangare na alkhairi mun koya a Ramadan. Sai dai kar ka zamanto musulmi ba Ramadani. Akwai musulmi Ramadani, akwai musulmi Rabbani. Shi ba Ramadanin musulmi bayan wannan sallah mai albarka, Allah ya muku albarka a sada ce. Tsokaci na da zan yi kira ga dukkanin waɗanda ke kan madafan mulki. Ku sani Allah ta'ala ya faɗa a aya mai lamba 41 sura ta 22, allazina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar wallahi aqibatul umur. Bayin Allah nagarta sunan da in muka ba su tabbas a bayan ƙasa za su tsayar da sallah, su ba da zakka, su yi umarni da mai kyau, su hana baɗala. Lalle kyakkyawan makoma na ga mutanen kirki. Ya ku ƴan uwa masu mulki, Allah ya taya ku riko, Allah ya taya ku, Allah ya dafa muku, ya taimake ku. Amma ku sani ana cikin kuncin rayuwa, ku san hanyoyi da za a bi a sauƙa ma al'umma wannan hali da ake ciki. Farashi dole yayi ƙasa. Abun haushi nama na jan kare madadin kare ya ja nama. Sai a ce da mu ai dala ce ta ɗaga dala, to dalar ta yi raga-raga ta kare, amma farashin bai yi raga-raga ba. Wai me ke damun mu ne? Zuciyar ce ba ta da kyau ko ko me ke faruwa ne? Mu ba ma tare da wato masu cewa a yi controlling price, a takaita farashi. A'a, manzon Allah bai cikin Abu Dawud da hadisan Anas ya ce ya Rasulullah, farashi ya daga sa'irla. Allah ka ce a ba zan kai da farashi ba, ina ruka ɗin ku ya kama ni gaban Allah. Kenan da ƙasar ma'anar magana ita ce baka je ka ɗebo kaya daga Dubai, daga Lagos ka kawo Kano, misali miliyan 100 ka kashe, hukuma ta ce dole ka sayar a miliyan 50, kaga an karya ka. Wannan tausayin aka yi, aka ce ba za a maka haka ba. Amma sai ku kuma kuke cin mutane, ina lura kuke wasu daga cikinsu kawai kana kwance kayan nan a ɗora farashi kaza misali, wa bi ghairi dalilin, dan Allah a tausaya. To in ku har mutane suka yi haka, wasu malaman suna cewa ya halatta ma a kafa ainihin dokar. In ka koma kan maqasidin shari'a, Umar dan Abdul yana cewa tuhdathu lin-nasi aqdiyatun biqadri ma ahdathu min al-fujur. Mutane a samar da dokoki gwargwadon abin da suka samar na fajirci. Allah.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.